Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babban shugaban ƙasar Najeriya, haka zalika babban shugaban ƙasashen Afirka, ma'ana dai shugaban ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, ya sake tasar waɗansu gaggan malamai wajen ganin cewa sun koma ƙasar Nijar a karo na huɗu, duba da yanayin yadda aka gaza cimma manufar abin da Tinubun yake so a cimma. Lallai babu shakka wannan lokaci, duba da irin hangen da aka yi wajen ganin cewa ana ƙoƙarin ɗinke nan kuma sai nan ta ɓarke sakamakon yanayin yadda aka hango juyin mulkin da aka yi wa shugaban ƙasar Gabon. Lalle babu shakka wannan al'amari ya zama sabon al'amari, haka zalika ya zama al'amarin da ya tayarwa da waɗansu mutanen hankali, musamman waɗanda suke shugabannin ƙasashen Afirka waɗanda suke demokaradiyya ce ta ba su mulki, ma'ana dai masu mulkin farar hula. Hakikanin gaskiya, a cikin waɗanda wannan al'amari ya tayarwa hankali har da Bola Ahmed Tinubu, duba da idan mun hanga mun hango a duk cikin shugabannin Afirka babu mutumin da ya nuna biris kuma ya nuna ko in kula a dangane da yanayin yadda ya hango cewa sojojin ƙasar Nijar suna da hujja babba ta yi wa shugaban ƙasar nasu juyin mulki, amma ya ƙi lamun cewa haka zalika ya shirya gaggan abubuwa irin waɗanda za su yaƙe su, wanda ya fara da sulhu. A yanzu ma dai ya koma ga sulhun. To amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin ina ne gizo yake sakar, shin me ya firgita Bola Ahmed Tinubu? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika a wannan lokaci Bola Ahmed Tinubu ya sake tasar gaggan malamai wajen ganin cewa sun koma ƙasar Nijar sakamakon ƙara neman sulhu, wanda ya tabbatarwa da duniya shi fa har yanzu bai gaza ba kuma bai yi biris da irin abubuwan da talakawa suke kiransa a kai ba, ma'ana dai na cewa a dawowa da 'yan Nijar mulkin su. Haka zalika su ma 'yan Nijar ɗin suna marhaban maraba da cewa a dawo musu da mulkin ƙasar tasu, ma'ana dai a dawo musu da Bazoum. Sai dai fa a daga wani ɓangaren na 'yan Nijar sun musanta irin abubuwan da ake faɗi a kan su na cewa ba sa son wannan mulkin soja. Hakika sun ce yanzu ma suka fara lakin wannan mulkin na soja, duba da yanayin yadda suka hango wannan mulki na soja yanzu haka da ya karɓa shine abin da ya fi dacewa dama a ce tun dama an yi a ƙasar Nijar ɗin. Duba da yanayin yadda suka bayyana suma mulkin demokaradiyya bai tsinana masu uwar komai ba, haka zalika suna ganin sai dai ma kasancewarsu a matsayinsu na talakawa suka ƙara kasancewa a cikin talaucin tsindin, wanda har yanzu kuma ba sa tunanin akwai wata hanya guda ɗaya lokacin da Bazoum yake mulki wanda ya ɗauko wajen ganin cewa ya magance kuncin rayuwa da talauci da yake addabar 'yan Nijar ɗin. Amma a yanzu haka sun san ƙudurin waɗannan sojoji na alkhairi ne, duba da yanayin yadda sojojin suke suma a cikinsu akwai talakawa 'yan uwanmu, don haka babu ta yadda za a yi su yi zalunci. Kamar yadda suka san cewa talauci yana da wahala, to lalle ba su so waɗansu su dawwama a ciki irin wannan bala'i na rayuwa ba. Wannan shine takaitaccen bayanin daga bakin 'yan Nijar, takaitaccen bayani kuma daga bakin 'yan Najeriya. So kuma kullum fatan su shine akan shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu, ta yaya ne za a yi shi ma a rikito da gwamnatin tasa yadda demokaradiyya za ta bar ƙasa Najeriya a wartake ta a yi mata korar kare. Lalle babu shakka wannan shine burin da yake a cikin zukatan 'yan Najeriya daga wasu sassa na zuciyoyin 'yan Najeriya kenan, ma'ana dai ba duka 'yan Najeriya ba. Amma a ta wani fannin sai muke hangen waɗansu kuma sun san ba sa murna da hakan, haka zalika ƙudurinsu bai kasance akan hakan ba. Waɗansu ne waɗanda suke ɗayan biyu su ne suke da wannan irin ƙuduri. Amma ku masu sauraron mu na yau da kullun, shin menene a cikin zukatanku? Hakan yana burge ku ko kuma zai burge ku, zai nishaɗantar da ku a ce an ƙwace mulkin ko kuma a'a ne? Muna jiran ra'ayoyinku.